Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Menene halaccin sanya niqab ga matar da bata yi aure ba, kamar budurwa, musamman ma a makaranta? Kuma idan an tashi neman matar aure, ta yaya za ka gane tana da kyau ko kuwa? Sanya niqab ga wanda take makaranta ko bata makaranta, ko tana da aure ko bata da aure, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mustahabbi ne. Kuma akwai lada ga matar da ta sa in ta sa ne saboda addini, saboda Allah. Amma in ta sa ne saboda fashion ko ta sa ne saboda ana yayinsa, to ba za ta samu ladan komi ba, amma babu laifi kuma. Gara wanda take sawa abun nan, wanda tafi alheri ita ce wanda za ta sa saboda Allah. Amma ba wajibi bane bisa zancen da ya fi rinjaye. Wajibi ne a wurin waɗansu malamai, amma ba wajibi bane a wurin jumhurin malamai. An gane da kyau ko? Da yawa daga cikin malamai masu fatawa, duk waɗanda suke malaman ƙasar Saudi Arabia, bisa mazhabar Hanabila suna ɗora shi a matsayin wajibi. Amma sauran malamai, wanda yake shine mafi rajihi, shine cewa niqabi ba wajibi bane, saboda a cikin hadisai zaka ga wata ta zo wajen Annabi sallallahu tana masa magana kuma fuskarta tana buɗe, sahabin ya zai bada misali ga yanda take, ga yanda take. Saboda haka dai sa niqabi ba wajibi bane, amma sunna ce mustahabbi ga wanda yake so, kuma akwai lada. Sai ke cewa wai kuma idan kana neman aurenta, ya za ka yi ka gane tana da kyau? Sai ka ce ta ɗaga. Abu mai sauƙi, sai ka ce ta ɗaga ka gani. Ba aurenta za ka yi ba? In aurenta za ka yi, ba niƙabi ne makaɗai za ta ɗaga ba. Kana iya cewa in aurenta za ka yi ma ta fito ba ta sa hijabi ba, sai ta zo da riga da zane da ɗan kwali, sai ta shigo haka irin yadda take zama a gida. Amma in za ta shigo, ta shigo da babban yayansu. To ba ka ce da gaske kake yi ba? Ba aurenta za ka yi ba? In dai aurenta za ka yi, ai yayan ba zai maka yawa ba. Ka gani?